Assalamu alaikum jama'a, yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee ‘'yar bariki kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Joystick ɗin kuwa ta kumbura, so take kawai ta ji ta tana iyo a cikin rijiyar daɗi. Kwanciyar da ita ya yi haɗe da mata rumfa, amma bai sakin mata nauyinsa. Lashe ko'ina ya fara yi a jikinta tun daga nipples ɗinta har wuyarta, yana shinshinar ƙamshin jikinta. Don Zee baby ma'abociyar turare ce. Haka ya ta shinshinarta, sannan ya fara tafiya ƙasa yana shinshinarta haɗe da lashewa, yana kaiwa ƙasanta. Ya ɗage kafaɗarta ɗaya ya kai harshensa yana lasa da tura harshensa da karkaɗawa at the same time. Haƙurinta ya gama ƙarewa don a yanzu ta ƙosa sugar ɗinta ya kai ga babbar ƙofa. Hannu ta kai kan joystick ɗinsa ta shiga zagaye gindinta da shi cikin wani irin salo da ta birkita sugar baby nata. Ƙafarta ɗaya ya matsar gefe, sannan ya ɗau ɗayar ya ɗaura a kafaɗarsa, joystick ɗinsa ya saita daidai ramin gindinta, sannan ya fara tura lafiyayyen joystick ɗinsa cikin gindinta. Sai da ya gwada ya kai five times sannan ya samu ta shige, domin Zee irin mutanen nan ne da ko yanzu kai sex da ita, idan za ka koma da ƙyar take shiga, a tsuke take. A tare suka saki ihun daɗi saboda haɗuwar gindinsu. Da sauri da sauri yake having sex da ita, yana sakar mata kwatso, ji kake kacal kacal, gurnani kawai yake sakar mata. Baby daɗi, gindinki daɗi, kar ki bar ni, ke ce rayuwata, wayyo mommy, daɗin baby zai kashe miki ni. My love, kar ka zungura mata bra yake yi, ya kai hannunsa yana mammatsa nonuwanta. Ita ma Zee sugar ɗin nan nata ya kai ta wata duniyar daban ta jin daɗi, sai shagwaɓi take yi a sararin samaniya. Ah ash sugar burarka daɗi, ka ci ni da kyau, gindina daɗi, naka ne duka my sugar, kaciye mun. Sumbatu kawai suke yi, sun cika ɗakin da ihunsu da gurnani. Zee sai ƙwarar ruwan daɗi take yi tamkar a kunna famfo. Sun kai 30 minutes suna kwasar daɗi a tare suka yi releasing. Ƙanƙame ta yi tamkar zai karya ta, yana sakin ihun daɗi yana mata ɓarin madara. Komawa ya yi ya faɗi jagab yana mai da numfashi, duk sun haɗa uban gumi tamkar an watsa musu ruwa. Zee da ko kaɗan sugar nata bai ishe ta ba, tamkar ma tsokano ta yayi, don wata jaraba take ji sabuwa ta tashi ta ƙara hayewa kan shi. Tare da saita joystick ɗinsa a gindinta ta fara lumawa tana lumshe ido tana sakin numfashi. Shi ma ɗin ba isarsa ta yi ba, hakan ya sa ya fara danna mata ɗuwawunta ɗan joystick ɗinsa ta samu damar lumewa a gindin daɗinta. Nononta ta sa masa a baki, da sauri ya kaɓe ya fara tsotsa, ya sa ɗayan hannunsa yana mammatsa lafta-laftan ɗuwawukanta. Sama da ƙasa kawai take yi a kansa, tana sakin nishi daɗi da sauri da sauri. Wayyo my sugar, I love you, kana da daɗi sosai, da ma mu dawwama a haka. Wash burarka daɗi sugar sweet. Tana ta yamutsa gashin kansa, tana sakin ihun daɗi ta having sex ɗin shi da dukkan ƙarfinta. Shi ma ƙara tsotsar nononta yake yi yana ciccizawa yana ƙara mulmula ɗuwawukanta yana sakin gurnani. Yanzu ma sai da suka yi 40 minutes sannan suka yi releasing. Kwanciya ta yi a kansa tana mai da numfashi, shi kuma yana gyara mata gashin kanta da ya barbaje yana shafa bayanta zuwa ɗuwawukanta. Ɗaga ta yi daga jikinsa, sannan ya kai bakinsa daidai ƙasanta ya fara lashe mata ruwan da ta fitar. Sai da ya lashe tas sannan ya bar ta yana binta da wani shu'umin kallo. Kumatunsa ta shafa tana murmushi ta ce, "My sugar, wannan kallon fa?" Kashe mata ɗaya ido ya yi, ya shafo saman nonuwanta tare da faɗin, "Sexy baby, ke ce kullum ƙara daɗi kike yi, kina rikita ni, kina sa ina manta kaina da duniyar da nake. Gindinki akwai daɗi sosai." Kwanciya ta yi akan ƙirjinsa tana shafa bayansa. "My sugar, kai ma burarka daɗi gare ta. Ta fi zuma daɗi, bana gajiya da ita. Idan mun kasance ko da yaushe cikin sex, ba zan nemi komai ba a duniyar nan." Ƙara manna ta yi a ƙirjinsa yana shafa gashin kanta. "Ko da yaushe muna tare sexy baby, kuma burata taki ce. Yanzu tashi mu yi wanka ki samar mana abin da za mu ci, yunwa nake ji." Tare suka yi wanka suka shirya. Boxer kawai ya sa ya kwanta a kan gado yana jiranta. Ita ma wata riga ta sa mai haɗe da pants. Hannunta na vest ne, ko brassiere ba ta saka ba. Ta nufi falo domin shiga kicin. Wane ne Sugar Zee Bariki ne? Jabir shi ne ainihin sunansa, amma ana kiransa J-boy. Ba wani kyakkyawa ba ne, sai da kuɗi da suka zauna masa.
Don ko yana murza naira, tauraruwarsa na haskawa a bariki, ga farin jinin 'yan mata, cikakken ɗan duniya, ya san ta kan harkan bin mata. Shi ne yawon club. Kaf 'yan matansa na bariki babu wadda yake so tamkar Zee Bariki, yana jin daɗinta sosai domin Zee daban take a cikin mata, amma yana bala'in kashe mata kuɗi, gidan da take ciki ma shi ya sai mata, yana son ta sosai yana kuma tsananin kishinta. Takaitaccen tarihin J-boy kenan. Zee tana fitowa falo ta hango wayarta tana ta rauri. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki wayar. "My bestie Tali." Ta ga yana yawo akan screen ɗin wayar, da sauri ta ɗaga tana murmushi tare da faɗin, "Tawan, ya kike?" A ɗaya ɓangaren ta amsa, "Lafiya ƙalau. Bariki bariki duniya, kina wuta yarinyar nan. Ina kika shiga ina ta kiran ki baki ɗagawa?" "Ina ɗaki bestie, tare da my sugar muna kwasar daɗi." Wani baƙin ciki ne ya toƙare zuciyar Tali jin abin da Zee ta ce, amma ta ɗaure ta ce, "Yayi masoya, dama idan na samu time zuwa dare ina son shigowa ne, shine na kira na ji ko kina nan." Zee ta ce, "Ina nan tawan, ai my sugar yana nan, ba inda zani sai kin ƙaraso." "Okay, bye dear." Sannan suka kashe wayar. Wace ce Tali? Ainihin sunanta Talatu, amma mahaifinta ya rasu. Talakawa ne, ba su da wani ƙarfi. Irin 'yar guntuwar nan ce, amma tana da jiki, kuma ita ba mummuna ba, ita ba kyakkyawa ba. Tali cikakkiyar 'yar bariki ce, ita ce shaye-shaye, bin maza, bin mata, ga ta da bin bokaye. Ita ce aminiyar Zee Bariki, tana kishin yadda Zee take da farin jini da ɗaukaka a bariki. Zee tana zaune da ita da zuciya ɗaya, amma ita ba don Allah take zaune da ita ba. Kuma babu wanda Tali take so kamar J-boy, saurayin ƙawar tata. Sannan tana bala'in sha'awar Zee, amma Zee ita ba ta yin les kwata-kwata. Tali ta yi ta yi da ita ta shiga harkar ta ƙi. Hakan ya sa take ƙara jin haushinta, kuma ta sha alwashin komai daren daɗewa sai ta sa Zee a harkar, kuma sai ta raba ta da J-boy ya zama nata. Yanzu ma haka ta je gidan wata ƙawarta ne za su yi les, ta kira Zee ɗin. Kawai da komawa take yi a falon ƙawar harkar tata cikin baƙin ciki da takaici da tsananin kishi. Ƙawar tata ce ta fito daga ɗaki jikinta ɗaure da towel, da alama daga wanka ta fito, ta nufi Talin. Dafa kafaɗarta ta yi, "Sweet, me ya faru na ganki haka? Kin san ban son ganin ki cikin damuwa." A hankali Tali ta ɗago ta dube ta, "Ba komai ƙawata." Rungume ta ƙawarta ta yi tare da haɗa bakinsu guri ɗaya. Ya cin bana ganin ruwan comment da sharhin. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na biyu.